ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mu ini 10 ga wata na huɗu na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 25 ga wata na 10, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Muna cikin Suratul Ma'ida, mun kwana daidai aya ta 62, amma saboda mu ƙara na wannan ayoyi da ayoyin da ke gaba, mun ka ce za mu komo tun daga kan aya ta 61. Wa idza ja'ukum qalu amanna. Na'am.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
To wannan aya wadda Malam ya fara karantawa ita ce wadda muka kwan a kai, aya ta 61 cikin wannan sura, Suratul Ma'ida. Allah ya ce wa idza ja'ukum, yayin da sun ka zo wurinku ku musulmi. Allah yana magana akan Yahudu da kuma munafiƙai masu kai kawo tsakanin mummunai da Yahudu. Allah ya ce yayin da sun ka zo wurinku ku mummunai, qalu amanna, sai su ce ai mu mun imani tare da ku muke. Allah ya ce wa qad dakhalu bil kufri, shigar da sun kai wurinku sun ka ce su masu imani ne. Allah ya ce haƙiƙa sun shiga ne da kahirci ba da imani ba. Iman da sun ka ce su yi ƙarya ne, kakin su zo muku kahirai ne, kuma da kahircin nan sun ka shiga wurinku. Allah ya ce wa hum qad kharaju bihi, kuma su sun hito da kahircinsu, ba wani abu na gaske imani tare da su. Yanda sun ka shiga haka sun ka hito, sun shiga kahiransu kuma sun hito kahiransu. Allah ya ce wallahu a'lam bima kanu yaktumun, Allah shine masana abin da suke koyewa. To wannan aya wasu malama sun ce munafiqa yake ne masu kai kawo tsakanin Yahudu da mummunai. Wasu ce a'a, ayar tana magana ne akan su kansu Yahudu, dan sun fada sun ce amanu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahar wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Ko to mu yi imani da abin da an sabkama mummunai, mu ce muna tare da su. Dama shiga da za su yi kamar taramfena za su yi, ba a gane komi. In sun ka shiga da sahe kakin lokacin sallah azhar, sai su ce kai mun bincika ashe ƙarya ne, wannan addini na ƙarya ne. Wai dan me sun kai haka? La'allahum yarji'un, yaya mabiyan Muhammad su bar su komo biye su. To wasu malama sun ce da Yahudu ne yake. Kaga yanda sun ka shiga haka sun ka hita, sun shiga ba da niyyar ƙwarai ba, kuma sun hito ba da niyyar ƙwarai ba. To ala ayyati halin ayat ta shahi kowane daga cikin su. To shi da Allah ya ce watara kathiran minhum, kuma kana gani da yawa daga cikin su yusari'una fil ismi, suna gaugawar shiga sabon Ubangiji. Duk wani aiki na sabo wanda zai jawo musu aikata zunubi, to suna gaugawa. Domin nan fil ismi da an ce kama ce fil ma'asi, suna gaugawar shiga aiki na sabon Ubangiji, suna gaugawar shiga duk wani aiki wanda zai jawo musu hushin Ubangiji na laihi. Allah ce kana ganin suna gaugawar shiga wannan aiki na zunubi. Wal udwan, da kuma aiki na ƙetare iyaka, suna masu gaugawa shiga irin wannan ayyuka. Allah ya ce wa aklihim suhud, da kuma cin rashawa. Tare da cewa mu yi bayani an ce as-suhud yana ɗaukar rashawa, yana ɗaukar riba da dukkanin haramun. Allah ya ce labi isa ma kanu ya'malu, tir da abin da sun kasance suna aikatawa. To wannan ayoyin bayanin su ya gabata. Allah ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna, wannan aiki da suke aikatawa na sabon Ubangiji, na gaugawa shiga aikin zunubi, na gaugawa shiga aiki na ƙetare iyaka da cin haramun da rashawa da riba. Allah ya ce ina malumma, laula yanhahumur rabbaniyuna, dan mene malumma su ba su hane su?
Wal ahbar, dan mene maluman su na Yahudu ba su hane su ba? Da Allah ku fahimci wannan aya, yanda Allah ya siffanta maluma cikin al'umma. Ashe malumma, idan al'umma ta lalace, farko wanda Allah yake magana da su su ne malumma. Dan mene malumma ba su hana ba? Dan me malumma ba su yi wa'azi ba? Wannan iya hi ƙarhin malumma ne, sai a juya kan me? Akan hukuma, masu mulki, masu buga sandan mulki. Yalla mun fahimta. Amma harko wanda Allah ke magana a kansu idan al'umma ta lalace, wanda Allah zai ma magana su ne malumma. Laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru. Tun daga al'ummomin da sun ga gabace mu, Yahudu da Kirista, in al'umma ta gurbace, sai Allah ce dan mi malumma ba su hane su ba? To ashe malumma wajibi ne, kamar yadda za mu gani kuma aya can gaba da Allah ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Wannan duka ayar tana zaburar da malumma ne su riƙa faɗa ma al'umma gaskiya. Kuma har fadan aya sai yana karantar da mu lalle wajibi ne ga musulmi tsakanin malummansu da kuma hukumarsu sai an haɗa ƙarhi da ƙarhi. Dole ne malumma ba su iya bayar da ko sabke wannan nauyi akan al'umma sai da haɗin kai na masu mulki, ta yadda su ma masu mulki karan kansu ba su iya sabke wannan nauyi sai tare da wa? Sai tare da malumma. Dole ne a haɗa ƙarhi da ƙarhi, malumma su riƙa haskaka ma masu mulki kaza da kaza da ake yi haramun ne, mu abin da an namu wa'azi, amma hanawa a buga sandan mulki yana akan ku, ku ne za ku tashi ku hana al'umma. To wallahi duk al'ummar ta samu wannan haɗin kai tsakanin malummansu da masu mulkinsu, to wannan al'umma za ta kasance al'umma ta gari, kuma za ta samu albarka. Za mu ga irin zace Allah ya ce zai sabkar masa albarka daga sama kuma albarka daga ƙasa. Ruwa da abinci za su yawaita ga al'umma. Amma in za an bar ɓangare guda, an bar malumma da aiki, to har yau akwai ragane. Kuma in maluma sun ka kame bakuna, an ka bar masu mulki su ɗai, shi ma akwai ragane. Amma dole sai an haɗu tsakanin malumma da masu mulki. Wallahi wannan shine babban cin nasara ga al'umma idan sun ka samu haɗin kai tsakaninsu da masu iko da masu mulki. Dole na masu mulki su riƙa kirawon malumma, su riƙa shawartar su, su riƙa tambayar su abubuwan da suke haramun. Ku ne malumma, amana tana akan ku. Mu Allah ya ba mu mulki, amma muna ƙasa gare ku. Ku ne za ku cewa kaza da kaza haramun ne, ku faɗa muna. Idan mutane ba su bari ba, mu buga sandan mulki. Kaga sai a samu al'umma ta kimtsu, ta zan al'umma ta gari. Ai shine hadisin Annabi da ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Dama in kaga an kai bi yadihi, to abin ya lalace ne, ai nasiha ne ba ta yi ba. Ka auna gidanka, in ka ga abin da ke sayyawa ka bugi ɗanka ko ka bugi matarka, ka yi magana ne ba ta yi tasiri ba. Mun fahimta ko? Ka yi magana ne ba ta yi tasiri ba. To nan dole sai ka ɗauki mataki na biyu, shine ka buga. Buga wannan ana iya samun canji. To kaga su malumma ba su bugu, ba su da sandan mulki. In sun kai wa'azi, wa'azin bai tasiri ba, to wajibi ne ga hukuma duk inda mashaya take, duk inda ake zinace-zinace, abin da da yake bayyane, wallahi haƙƙi ne gare su, dole na su hana. Banda abin da yake ɓoye, shi wannan abin da yake ɓoye, mutum ya laɓe ya yi zinatai, ya laɓe ya sha ƙwayar shi, ba ku gani ba. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Amma wallahi muddin kuna gana ana sabon Allah, al'umma ta lalace, tana aikata zina, tana shaye-shaye, ana raye-raye bisa titi bayyane, Maluma kun ka kame baki ba ku wa'azi, ita ma hukuma ta riƙe sandan mulki ba ta hanawa, to gaban Allah ban sa abin da za ku faɗa ma Allah ba. Wallahi dole ne maluma ku tashi ku hana, ku yi wa'azi, masu mulki su buga sandan mulki. Ku diba Yahudu ne da Kirista, Allah yake cewa laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar. Dan ne su Kirista, dan ne maluma su ba su hana ba? Wal ahbar, Yahudu, dan ne maluma su ba su hana ba? Dan ba su hana al'umma ba? To da Allah, in Allah ya faɗa haka ga Kirista, ya faɗa haka ga Yahudu, suwa sun kai dacewa a faɗi wannan gare su? Mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi ana sabon Allah bisa ban ƙasa, dan mi maluma ba su yi wa'azi ba? Sai an ka bincika, a'a, maluma su yi wa'azi. To ita hukumar dan mi ba ta hana ba? Kaga akwai matsala ko? Shi yasa jagoranci na magabata kun ga suke rangadi, rangadi malam suke yi rangadi, su ga al'ummomi abin suke aikatawa. Shi yasa wataran Umar cikin rangadin da yake yi, suna tare da dare, sai ji wani gida ana busa sarewa. Mun san sarewa. Umar kawai ne ya tsallaka gina, ashe busa ce ake yi, ga 'yan mata na ana ta raye-raye. Sai Umar ya ce to, yadda bai shugaba daga cikinsu ya kame shi, ce na kama ka, eh, na kama ka. Sai ya ce ma Umar, ani ma na kama ka. Umar ya ce a ya ka kama ni? Ya ce to tsallako gida ka yi, ai ba da hili da muke yi ba. Ka tsallako, ai ba da hili muke yi ba. Kaga ya hujjace Umar ko? Saboda koyewa na yi. Ya ce Allah ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. To wa kan nemi izinin shi? Wa kai ma sallama? Umar ya ce to yanzu kai kana da waga basira na kuma aka wanga aiki da kai. Umar ya ce gobe ka iske ni majalisi. Ashe bawan Allah mai ilimi ne, sai an ka bashi gwamna na wannan ɓangare tunda mai ilimi ne. Kaga daga nan sai ya bar duk wannan abubuwa na sarbe. To yana so in karantar da mu, ashe ran gadin su Umar har tsallakawa suke yi cikin gidaje. To ku in ba ku tsallaka ba, tunda shari'a ba ce ka tsallaka ba, in dai ba lalura ba ce ta kai gidan nan ɓanna ce ake yi, halaka ce ake yi, nan kuna da yancin ku tsallaka, ba wai cikin gida ba, ko cikin ɗakuna ku shiga. Mun fahimta ko? Ya amma suka diba yadda ake fitsara bis titi, shaye-shaye ya yawa, ga abubuwan da ake ɗauka da ba komi ba, daga shan sigari abu ya zan shan ƙwaya. Yanzu sai kana ta bis titi sai ka ga iskan ƙwaya ya bugo ka, saurayi na za ka gani ko karsa ko lattijo shi na riƙe da tabatai, ya shiga titi yana gan ba mai gane shi. To yanzu ga shaye-shaye da ake yi, hatta mata sun zama shaya. Yanzu hargila ga da kuke gani, har mata suna nan sun kware da shan hargila, ana gan ba komai ba ne, kuma hargila ta haɗi ana yi mata. Mutane sun san mashaya ba a labari, kuma ana gani an gaza ɗaukan matakai. Ƙwaya ga ta nan ana sai ta da hili yanda ake sai da sigari. Duk wannan amana ce, sai Allah ya tambayi hukuma. Malumma kuma in ba ku yi wa'azi ba, kun ga ce tsoron mutane kuke yi, to kuma Allah shi nan da ku. Dole na abin da kun ga ana yi bai dace ba ku yi wa'azi. Duk abin da Qur'ani ya karantar da ku haramun, sunna ta karantar da ku haramun, wallahi dole ku bayyana. Dole na ku bayyana. Ya rage na hukuma ta tashi ta buga sandan mulki, ta rage na masu yi su ki su hannu ko da su hannu za su zo gaban Allah. To shine Allah ya ce laula yanhahumur rabbaniyuni, dan mine su Kirista maluma su ba su hane su ba, su ne rabbaniyu. Don ce ar-rabbaniyun ulama'un nasara, su ne malumin Kirista. Wal ahbar, Allah ya ce dan mi ahbar ba su hane su ba? Al ahbar su ne ulama'ul yahudu, malumma yahudu. Kamar mu musulmi sai a ce malumma daga cikin musulmi dan mi ba su hana ɓannar da ake yi? Kadiba yadda Allah ya darajanta malumma, su ne In al'umma ta lalace, farko waɗanda Allah ke magana da su su ne maluma. To da haka idan maluma kuka kame bakunan ku saboda jin tsoron mutane ko saboda abin da ake baku, da Allah ya za ku ce ma Allah? Ya za ku ce ma Allah? Allah ka shirya da mu. Da shine Allah ya ce dan mene malumman Kirista ba su hane su ba, da kuma malumman Yahud dan me ba su hana al'umma su ba an qawlihimul ithm, magana da suke aikata ta zunubi, ta saban Allah, dan me ba su hane su ba? Dan me ne ba su hane su ba? Wa aklihim suhud, cin haramun da suke yi, dan me maluma ba su hane su ba? Shi yasa kuke gani in mun kai da irin wannan ayoyi, duk masu sai da taba da masu sai da hargila da masu sai da duk abubuwa na haramun, sai mu yi bayani, sai mu yi bayani, saboda amana ce. Saboda in ka sai da ƙwaya ka kai ma iyalinka, haramu ce ka kai musu. In ka sai da sigara ka kai ma iyalinka, haramu ce ka kai musu. In ka sai da taba gome ka kai ma iyalinka, haramu ne ka kai musu. Duk alkhabisa ne, kuma duka Allah ya haramta. Wa yuharrimu alaikum alkhaba'is, duk cuta ce, halaka ce. To dole ne kuma ayi bayani, dole ne mai sai da taba ya san da haramun ce yake kai ma iyali ne yake ci. Mai sai da hargila ya san da haramun ce yake kai ma iyali ne ya ci. Mai sai da taba gumi ya san da haramun ce yake kai ma iyali ne yake ci. To haka ma balantana masu sai da ƙwaya da masu sai da drug, duk wani abin da ake sha hankali ya gushe, da masu biyar biyar na giya, su san da haramun ce suke kai ma iyalinsu. To shine Allah ce dan me maluma ba su hana mutane daga cin haramun ba? Duk wani mu'amala ta haramun dole ne abin da zaka sanya kuɗinka ka samu ƙarin kuɗi na riba ko kuma sana'a ta haramun, dole ne Allah ya ce haramun ne, kuma a karantar da mutane haramun. Allah ya ce kai labi isa ma kanu ya'malu, tir da abin da sun kasance suna aikatawa. Nahu ana bayani da malumma, wa bi isa ma kanu yasna'un, tir da abin da sun kasance suna aikatawa. Ai shi yasa Allah ya zarge su, malumman Yahud da malumman Kirista, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi isa ma kanu yaf'alu. Da Allah, in Allah ya ce tir ga malumma masu kama baki, to ita hukuma mai buga sandan mulki ta hana, tir nawa za a yi mata? Sai a ce mata tir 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 da hukumar da ba ta hana sabon Allah bisa ban ƙasa, tir da gwamnatin da ake sabon Allah bai hanawa, tir da wannan gwamnati. Wallahi yanda ka san maluma Allah ya ce tir da su, su da wa'azi ne kawai annasu. Allah ya ce tir da ku maluma da ba ku hana sabon Allah. To hukuma, gwamnati, ga za mu ce muku, sai mu ce muku tir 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 tir, ku kwashe gaba gare ku tun ba ku so gaba Allah ba. Allah ka kare mu. Na'am.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك، ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Allah ya ce wa qalatil yahudu, yahudu sun faɗa sun ka ce yadullahi magalula, wai hannun Allah jimƙe yake. Allah ya la'ance su.
Wai hannun Allah jimƙe yake. Abdullahi ɗan Abbas ya ce jimƙen da suke nihi, wai Allah marewaci ne. Eh, Allah marewaci ne. Saboda kalma ta ghulla, Allah yana misali ita wajen rewa, kamar can da Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kar ka sanya hannunka maghlula jimƙe kuma ila unuqika haka shi wuya. Tsabagen rewa kenan. Wanda ba su taimakon addini, ba ruwansu da taimaka ma ƴan uwansu. To ya Allah na jan kunnen mai imani ya ce wala taj'al yadaka maghlula, kai kar ka sanya hannunka ya zama maghlula jimƙe kuma ila unuqika hannan. Ai in ma ka jimƙe shi na ƙasa dai an san baka ba ko to kuma bankan ka jimƙe kai sama da shi, bai yo ƙasa balle ka sa hannu ka ɗibo. Allah shi ya misali. Duk marewaci hakan ne Allah ya siffanta shi, hannun shi sama ne yake sama kuma jimƙe. To haka Yahudu Allah shi la'ance sun ka siffanta Allah, wai yadullahi magalula, hannu Allah jimƙe yake, ma'ana Allah marewaci ne sun ka ce. To wani na faɗi wannan, Imamu Ikrama ya ce shine Fanhas bin Azura. Fanhas wanda mun kai bayani kwanan baya da shi da mutanansa, wanda Abubakar ya gwabra mai mari da ya siffanta Allah da wannan. To don me sun ka faɗi wannan? Ikrama ya ce saboda kare ce mu annabi sun kai da suna da wadata, sai Allah ya riƙe abinsa, sun ga komo talakawa, arziki babu arziki irin na da, sai sun ce Allah marewaci ne, sun ka siffanta Allah da rewa. To sai Allah ya ce gullat aidihim. Wannan wasu maluma sun ce jumla ce du'a'iyya, ma'ana addu'a ce an kai akan su, gullat aidihim, hannayensu su kasance jimƙe. Wallahi kuma wannan addu'a ta bi su. Shi yasa maluma sun kace ƙarƙashin wannan aya da Allah ya ce gullat aidihim, hannayensu ne yake jimƙe, wannan kuma magana ta bi su. Shi yasa ba yahude kayi kaɗan ka mori da shi, wallahi iya baka dala yana da yaƙinin zai samu dala 10 ko 20 ko sama ga haka. Wallahi ba yahude abai baka abu banza, duk iya baka yana da yaƙinin zai samu fiye da abin da ya baka. Shi yasa in ka ɗauko tsakaninsu da Kirista ai su da bambanci. Shi Kirista shi na iya baka, shi ma ba so da shi ke yi abin nan kamfai ne yake yi, waye ta jawo ka bi addini shi. Shi Kirista duk abin da zai hasara bai tunanin shi, shi dai manufa ta cika, shiga dai ya jawo ka duk ba daɗe. Mun fahimta ko? To shi ba Yahude ma bai ma baka, in ma baka to ya san da ya samu. Sai ɓangare na biyu, in kaga sun sa dukiyarsu kuma har Yahudu, to ɓangaren wasanni ne da sabon Allah. Ko nan sun san suna da kaso mai tsoka. Yanzu ka diba kafafen sadarwa da sun kai yawa na fitsara, kaga mutum ya shiga internet ya jawo abubuwa na fasikanci, ai duk aike su ne, kuma sun san suna da kaso mai tsoka. Wuraren wasa, a san wuraren wasa na fitsara da ɗumu kalala ku duk gare su ne. Ba su sai dala su cikin alkhairi, ba su sai dala su cikin taimako na al'umma, sai inda za su samu riba. Saboda mi? Allah ya ce gullat aidihim. Kaga wannan ma'anawiyan ne, ba za ka ga hannuwan su jimƙe ba, ma'anawiyan ne, ma'ana ce Allah ya siffanta su da rewa. Yalla mun fahimta. To shine Allah ya ce gullat aidihim, Allah ya jimƙe hannayensu, hannayensu jimƙe suke, kuma walu'inu bima qalu, Allah an ce su akan zancen nan da sun ka faɗa ga Allah, siffanta Ubangiji da sun kai da rewa. To akan wannan magana Allah ya la'ance su. Allah ya ce bal zancen a ce yadullahi magalula ba haka ba ne, yadahu mabsutatani, Hannayen Allah shimfiɗe suke, shimfiɗe suke. Annabi ya ce duk ini Allah yana shimfiɗa hannayensa saboda wanda sun ka saba mai da dare su tuba, Allah shi karɓi tubansu. Duk dare Allah yana shimfiɗa hannayensa saboda wanda sun ka saba mai cikin ini su tuba, Allah na karɓi tubansu. Kuma ka diba halittun muku yadda Allah ba ku limfashi, yadda kuke rayuwa. Kuma ka diba hikima ta Ubangiji, ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunzilu illa biqadarin ma'lum. Yanzu hikima ta Ubangiji, da a ce Allah ya ba kowa dukiya, kowa ya zama malauniya, da Allah ya tsarin duniya zai kasance? Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi, inji Allah. Allah ce da ya shaida arziki ga bayu, kowa a yi shi hamshaki, labagaw fil ardi, to kuma duniya za ta lalace, ɓanna kawai za ta yi yawa, halaka kawai za ta yi yawa. Dan yanzu aiki da kake yi, abin da kake yi na a zo a sayi na sana'a ko kwadago, in kana da kuɗi, abin da ake kira kuɗi, wa za kai ma shi? Wa za kai ma ɗumki? Wa za kai ma herɗe? Wa za ka yanka ma rago ya zo ya saye? Wa za ka yanka ma saniya shi saye? Ko ba haka ba? Wa za kai ma son salanga? Wa za kai ma dako? Sai kowa shi yi makan shi. Da Allah duniya na daɗi, kuma ana sanin ƙimar juna, a sanin ƙimar juna. Amma da rahama Ubangiji da hikima ta yi, sai ya yi mawadata da talakawa. Kuma har wa hikima Ubangiji, da mawadata da talakawa yawa? Talaka sun yawa, talaka sun yawa. Sai ka ga mutum guda, mutum guda, kusan mutum 200 ko sama haka, duk ƙarƙashin shi ne suke ci. Shi iya tsaya ya tunani, ya san ba basira shi bace, Allah ya yi haka dai ya jarabe shi. Rahama ce ta Ubangiji. Waɗanga cikin wanda suke ci ƙasa gare ka, wani ya hika wayo, wani ya hika ƙarhi, wani ya hika dubara, wani ya hika ilimi. Inda duka wannan abu ne ke yawa a samu, da ya samu. Sai ka gano rahama ce ta Allah, sai ka yi godiya ga Allah. Kai ma da Allah ya ba wani kan samu ƙasa gare shi, ka san da bai hika komi ba, haka Allah ya tsara rayuwar duniya. Kai ko matsayin nan da Allah ya baka ya mayar da kai talaka, kana samu ƙasa wani, sai ka yi hankuri kuma ka yi godiya ga Allah. Wannan kai ma sai za alkhairi gare ka. In ma ɓangaren ilimi ne, kaga da malumma da jahilai yawa? Jahilai sun yawa. To sai Allah ya sa ana amfani da juna, kana amfanar da su, suna amfanar da kai. Ka karantar da su, su fa'idantu, ka samu lada, sun samu ilimi, kuma ka samu wani ƙarin ilimi kai kanka. To haka ne ɓangaren kowane al'amari, haka ne ɓangaren mawadata da talakawa, suna amfanuwar junansu. To kaga ashe hikimar Ubangiji ne da yanda ya tsara duniya, yanda ya tsara duniya shine daidai. To shine Allah ya ce yunfiqu kaifa yasha. Allah yana shimfiɗa arziki iri yanda yake so, yana ciyarwa, yana arziktawa yanda yake so. Allah ya ce wala yazidanna kaseeran minhum, da yawa daga cikin su Yahudu, wannan Alqur'ani zai ƙare da yawa daga cikin su, ma unzila ilayka min rabbika, abin da muka saukar da shi daga Ubangijinka, tughyanan, abin da zai daɗin su da shi shine tughyanan, ƙetare iyaka. Kasan da ya kamata Qur'ani ya ƙara mutum nutsuwa, ya ƙara mai imani. Amma Yahudu Allah ya ce a wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Da yawa daga cikin su ba abin da Qur'ani zai daɗin su da shi illa tughyanan, sai ƙetare iyaka, wa kufra, sai kahirci. Allah ka kare mu. Allah ya ce wa alqaina bainahu, Allah ya ce sai mun ka jefa tsakanin su al'adawa, sai mun ka jefa gaba tsakanin su. Yahudun ma da suke kewaye da Madina, tsakanin Banu Qurayza, Banu Qainuqa, Banu Nadir, ai ba su ƙaunar junansu, wasu wasu yaƙin junansu suke yi. Dan me Allah ya ce wa kanu min qablu yastaftihuna alal ladina kafaru? Tun da tun gabanin annabi ya zo, yastaftihuna alal ladina kafaru, Suna neman Allah ya ba su cin nasara ta sanadiyan manzon nan da zai zo. Allah ya ba su fatahi, ya ba su cin nasara alal ladzina kafaru, akan maƙiyansu. Yanzu Banu Qurayza za su gwabza hada da Banu Nadir. In Banu Nadir sun ka karya Banu Qurayza, sai su ce ba kun karya mu ba, kun ci galaba akan mu ko? Muna nan zaman jiran manzo na ƙarshen zamani zai zo cikin mu, kuma Allah zai ba mu iko mu karya ku. Kaga suna neman Allah ba su cin nasara da manzo akan wa? Akan maƙiyansu. Shine alal ladzina kafaru. Ashe sun san da shi. Kuma kadiba tsakanin sai da Allah sai ya kiyayya, wa alqaina bainahum al'adawa, haka Allah sai ya gaba tsakaninsu, wal bagaba, da kuma kiyayya, ba su son juna. Allah ya ce ila yawmil qiyama, har zuwa alqiyama. Haka Allah ya sanya su suna kin junan, suna kiyayya da junansu. Har yanzu Yahudu suna kiyayya wa junansu. Sai dai lokacin da za su yaƙin musulmi, sai ga kuma an haɗe. Kuma haɗe watan da an ka ba wata haɗewa ƙware bace. Ku kama muna ne mu karya maƙiya da ba kuma mu komo mu karya ku. Haka ne dama. In za su yaƙin musulmi, sai ga sun haɗa kawunansu, duk kahirrai sun haɗa kawunansu. Domin me? A haɗa ƙarhi da ƙarhi a yaƙi musulmi. Bayan sun samu cin galaba kuma sai ga tsakaninsu kuma yanzu ta komo. Allah ya ce tahsabuhum jami'a wa qulubuhum shatta. Zaton kake yi tare suke, amma zuciyoyin sun rarrabu. In ga dama an kama za a yaƙi maƙiya, za a yaƙi musulmi, dama ƙarƙashin rajajeniya ne. To za mu kama muku, amma ƙarƙashin rajajeniya kaza kaza an namu, kaza an namu. Nijar da sun so su kama hari, kasan tsarin da sun kai. Za mu gani cikin gaba. Duk lokacin da sun so hasa huta ta yaƙi, sai Allah ya bushe ta. To shi yasa duk in kaga sun haɗa kawunan su, to da wata manufa ne, amma tsakanin su maƙiyan juna ne. Haka Allah ya ce sai alƙiyama ta tsaye suna ƙiyayya wa junansu. Gashi ma Allah ya ce kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Kaga Allah ya ce kullama aradu, duk lokacin da sun ka nufaci, kullama auqadu naran, ta duk lokacin da sun ka kunna huta, lil harbi, saboda yaƙi, atfa'aha Allah, Allah yake bushe ta. Wallahi musulmi, ku yi godiya ga Allah. Allah ɗaya sai yaƙin da yake mun. Kai yanzu Nijar kin nan, yanda an ka haɗe mata kai, ka sai yaƙin da Allah ya ce? Wallahi ba ku san yaƙin da Allah ya ba. Allah na ɗaya san kariyar da ya ba su. Shi yasa musulmi ka riƙe addu'a, kuma imani zuciyarka ta cika da jin tsoron Ubangiji. Ya zan ba kowa zuciyarka sai Ubangiji. Amma wallahi maƙiyan addini, iri yanda suke mayar da hankula zuwa gare ku musulmi, Allah na kawai da rahamashi. Kullama auqadu naran lil harbi adfa Allah. Duk lokacin da sun ka kunna, sun ka kisna hutar yaƙi tsakanin musulmi, adfa Allah, sai Allah ya bushe ta. Ashe kaga wannan rahama ce ta Ubangiji. Allah ka ƙara kare mu da sharrin su. Allah ya ce wa yas'auna fil ardi fasadan. Allah ya ce kuma sai ga suna ta ɓanna a cikin ƙasa. Ɓanna a cikin ƙasa shine iri yanda suke ta buɗe wuraren wasanni, suke ta buɗe wuraren fitsara, wuraren saɓon Allah, suna son su halakar da tarbiyyar musulmi. Saboda yaƙin da suke musulmi, kaga yaƙin ya kasu gida biyu. Akwai yaƙi na makamai, yaƙi na makamai, kuma akwai yaƙi na hankali. A yi amfani da hankalinku a ga mi kuke buƙata, mi kun ka so, sai a karkatar da ku a kai. Shi yasa kake ganin yanzu musulmi, in wanda Allah ya tsare musulmi, sai ga musulmi an sanya mai ƙiyayya da shari'a Ubangiji, sai ga musulmi an sanya mai ƙiyayya da tarbiyyar addinin musulunci. Kaga yanzu wa ku wa ku ne kuke yaƙar shari'a ku da kanku, wa ku wa ku ne kuke yaƙar tarbiyyar ku da kanku. Kaga wannan yaƙi ne na ƙwaƙwalwa.
Yaƙi ne na ƙwaƙwalwa suke yi mana, ba yaƙi na makamai ba. In sun kai yaƙi na makamai ba su samu cin nasara, sai su koma wannan yaƙi na ƙwale. Sai ga musulmi, ga musulmi, amma tunani ne ƙwaƙwalwa ta yi ta koma ta Yahudu. Sai ga han mutum bai son hita ta musulunci, har ga mutum bai son ya tallatar da musulunci ne, wai yana ɗaukar musuluncin shi ƙauyanci. Kai, akwai halaka kamar wannan? Kuma sharri Yahudu ne wallahi. Sai ga ɗan musulmi bai so ya tallatar da musuluncin shi. In shi na cikin ƙasarsu, shi na iya nuna shi musulmi ne, amma da ya hita wata ƙasa ta arna, sai shi ke zan arne. In ma an ce shi musulmi ne, ga ƙauyanci ne, sai shiga an siffanta shi da ƙauyanci. Shi da kai ne ya ɗauki addinin shi babu wayewa ci. Ashe ga inda ci gaba yake nan. Kadiba hitan musulmi, yanda Allah ya tsara mana, yanda musulunci ya tarbiyantar da mu, amma kadiba yanda al'amari ya lalace. Allah ka kare mu da sharri Yahudu. Da shine Allah ya ce was'auna fil ardi fasadan, sai ga yanzu ba abin da suke yi, banna suke yi cikin ƙasa. Su ta cikin ƙasa ba abin da suke sai banna, sai fitsara. Allah ya ce wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah baya son mabannata. Kuma sun sani su Yahudu, wallahi sun sani Allah baya son mabannata, sun sani bannan da suke yi Allah baya so, amma ya za su yi su halakar da musulmi? Ya za su halakar da musulmi da wannan fitsara, da wannan lalafita, da wannan ƙiyayya da shari'a ta Ubangiji? Da wannan za su yaƙan mu. Allah ka kare mu da sharrinsu. Na'am.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah ya ce walau anna ahlal kitabi, da a ce Ahlul kitabi, Yahudu da Kirista, amanu, da a ce su yi imani, wattaqau, sun kiyaye dokar Ubangiji, Allah ya ce la kaffarna anhum sayyi'atihim, da duk kurakuran da sun ka aikata, da duk aiki da sun ka tayi na sabon Allah da ƙetare iyaka da cin haramun, Allah ya ce da mu yahe musu wannan, da duk mun karkara wannan zunuban nasu. Allah ya ce wala adkhalnahum, wallahi da mun shigar da su jannatin na'im, aljannata ni'ima, da mun shigar da su aljanna ni'ima. Allah ya ce walau annahum aqamu Taurata, da a ce sun tsayar da attaura, mana su yi aiki da abin da ke cikin attaura, dokokin Ubangiji da Allah ya shimfiɗa mu cikin attaura, dokokin Ubangiji, shari'a Ubangiji, da a ce sun tabbatar da ita, wal injil, haka shari'a Ubangiji wadda a cikin Injila, inda a ce duka wannan Ahlul kitabi, Yahudu da Kirista, sun tsayar da dokar Ubangiji, su yi aiki da ita. Allah ya ce wa ma unzila ilaihim, da abin da mun saukan musu, min rabbihim, daga ubangijin, shine Alqur'ani, su yi imani da abin da annabi ya zo musu da shi. Allah ya ce min rabbihim, daga ubangijin su, la'akalu, Allah ya ce da sun ci, min fawqihim, ta saman su, wa min tahti arjulihim, haka ma ta kasancinan su. Ma'ana da Allah ya buɗe musu arziki na sama da na ƙasa, da Allah ya ba su ruwa masu yawa, ruwa masu albarka, kamar yadda Allah ya karantar da musulmi, wa Allah wastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaqan linaftinahum fihi. Da sun bi tafarki, da sun bi hayya miƙaƙa wadda annabi ya zo da ita, kai, Allah ya ce da mun arzuta su da ruwa, da mun ba su ruwa masu yawa masu albarka, kuma mu jarabe su da wannan ruwan da muka ba su.
Da an ce a baku ruwa masu yawa, ma'ana arziki mai yawa, saboda ruwa su ne kan arziki. Kun ga bana da mun samu ruwa, kaga abinci, an samu abinci, sai wanda bai noma ba ko? Amma duk wanda ya yi gwargwaro ya samu abin da ya samu. To shine Allah ya ce da sun ci abinci ta sama gare su da ta ƙasa gare su, ma'ana da Allah ba su ruwa masu albarka, kuma da Allah ba su abinci mai albarka. Allah ya ce minhum ummatun muqtasida, daga cikin Yahudu akwai ummatun muqtasida, akwai al'umma wadda take al'umma ta kirki, shine muqtasida, al'umma wadda take tana biyayya ga Allah, irin su Abdullah bin Salam, irin su Najashi, irin su Salman al-Farisi, irin su Adi bin Abi Hatim. Kaga su Ahlul kitabi ne, amma kuma su iman da annabi, abin da annabi ya zo da shi. Allah ya ce amma wa kathirun minhum, da yawa daga cikin su, sa'a ma ya'malun, yayi muni abin da suke aikatawa. Allah ka kare mu. Na'am.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. والله يعصمك من الناس. إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo mai daraja annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce balligh, ka isar, ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da abin nan da Allah ya sabkar da shi daga Ubangijinka. Abin nan da an sabkar ma daga Ubangijinka, Allah ya ce ka isar da wannan. Ma'ana wahayin Ubangiji, shari'a Ubangiji, dokokin Ubangiji, ka isar da shi ga al'umma. Ka karanta da su duka abin da Allah ya wajabta a kansu. Ka karanta da su abin da Allah ya ɗora a kansu. Ka karanta da su shari'a ta Ubangiji, haddodin Ubangiji, kar ka ɓoye komi, komi ka bayyana. Allah ya ce wa in lam taf'al, har idan baka aikata isar da saƙon duka ba, shine ake nufi. Haka zaka fassara shi. Allah ya ce wa in lam taf'al, har idan baka isar da saƙon duka ba, to a wurin Allah fa ma ballagta risalatahu, kamar baka isar da saƙo ba ne duka. Kun fahimci? Abdullah da Abbas, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce abin da aya take nufi, da a ce annabi ya isar da wasu daga cikin saƙonnin Ubangiji ya bar wasu, wurin Allah bai isar da ko ɗaya ba ne. Shi yasa malama sun ce wannan al-khitabu lin nabi amma wal muradu li ummatihi. Ga annabi ake, amma an juyo akala ga al'umma ta, ga malumma ake, malumma da ku ake. Wallahi da malumma ake. Idan kun ka haɗi sarwa, kun ka ɓoye sarwa saboda tsoron mutane, saboda abin da ake baku a hana, to wurin Allah ba ku isar da ko ɗaya ba ne. To yanzu yaya ake rayuwa? Ya muke rayuwa? Wasu mutum yake dole ya karanto hadisi ya juyar da shi zuwa ga son rawa ne, ko kuma ya juyar da shi kar ya taɓi wane, in ma aya ce haka. Ga inda Allah ya ce ayi bayani, amma sai ya sa son ran shi ko son ran wani. Dan dai aya ta yi daidai da son rai ne ko son ran wani shi, kuma da sunan saƙon Ubangiji, kuma amana ce. Shi yasa maluma sun kai kowa hadari wallahi. Saboda mai da'awa da ka tashi kai wakili ne na Ubangiji wa. Abin da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Shi yasa wani ya mai da da'awa, ya mai da karatu, karantar da al'umma kamar wurin cin abinci, kamar wuri ne wanda ake neman suna. Ya manta da inda ka hau bisa mimbari ko bisa tabul ta wa'azi, to fa kai yanzu kai ba na kowa ba kake, wakilin Allah ne, wakilin Allah ne. Karka karkatar da aya ko hadisi kan siyasa wasu ko son ran wasu, ko a ɓata ma rai ka zo bisa mimbar wa'azi ka huce. Wallahi ba ka isar da saƙon Ubangiji ba. Duk abin da za ka yi da wani, wani shi ɓata ma rai ko wasu su ɓata ma rai, wallahi da ka hau mimbari, da ka hau tabul ta wa'azi, to ka manta da kowa. In bayanin da kake akai yayi daidai Da matsala ka ku da suwa ne ko ku da suwa ne, kai Allah ya san manufarka, ba akan su kai ba. Aya ce ta zo daidai. Sai dai can wani shi fassara ka, kaga wani abin ga da an kai magace ya hudi. Kai ko da za ka hudi ma, wallahi ba kai kaftan shi ba. Aya ta zo daidai da bayanin. To dan kana da matsala da wani sai ka ki hudi. Dole ka hudi, sai dai a zarge ka, ko ba haka ba? In kuma ka ce gudun zargi kake, ka bar wa'azi. Eh, annabi ma an zarge shi. Annabi ma an zarge shi. Balantana kai. Amma kar ya zama haka in ka to huɗuba ko ka to wa'azi da dan ka huce haushin suwana ne, wallahi in kai haka ne kuma Allah na jiran ka. Babu inda Allah ce ka hau mimbari ko ka hau tabulkin wa'azi dan ka huce akan wani. Kai mai isa da saƙon Ubangiji ne, kai wakilin Ubangiji ne. Al'umma da ke sauraron ka suna jiran ka ce Allah ya ce ko annabi ya ce. To amma sai ka mai da mimbari wurin huce hushi, wani irin daɗi ne wannan? Allah sa mu gane. To shi ne Allah ya ce wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya isan maka daga mutane, zai kare ka. To shi yasa wannan gaba ta ayar maluma sun kazantuka, musamman Imam al-Qurtubi, wannan tafsirin nasa ya kawo sanadiyar sabkata, ya kawo sababban sabkata guda uku. Magana ta farko sun ce lokacin da annabi an ta gazawa ta Zatu Riqa, kamar ko cikin darasinmu na Riyadus Salihin mun gani cikin babi mai karantar da at-tawakkul, dogaro ga Ubangiji, wanda Jabir da Abdullah ya ce sun taho lokacin da daidai lokacin kailula, lokacin da ake kwanta a huta, sai sun ka kawo gab da kama a ce gandari ko a ce abin nan gulbi inda itace suke. Mun fahimta ko? To sai sun ka zaɓi ƙaton itaciya, sun ce ma annabi, kai ka tsaya bisa akan wannan itaciya. Sai sahabbai sun ka ruwace, ko ne yana neman inuwar da zai kwanta ya huta. Annabi an ba shi itayya mai girma, sai ɗebe takobi ya rataye shi. Jabir da Abdullahi ya ce ko da ajewa don mu yi kwana, sai can mun shi annabi na kiran mu. Muna zawwa sai muka iske wani bakauyen balarabe zamne. Sai annabi ya ce musu, wannan yake zamne, takobi na ya ɗoke ya zare shi, sai ce wai mayyam na uka minni, ya kai Muhammad, wa shi kare ka daga gare ni? Annabi ya ce sai na ce mai Allah, Allah, Allah har sau uku, sai takobi ya hodu. To yanzu gashi nan Jabir Abdullahi ya ce kuma abin da annabi ya mishi. To sai annabi ya ce to kai yanzu wa zai kare ka gare ni? Kai yanzu wa ke iya kare ka daga gare ni? Sai ya ce ma annabi kun khairu akhizin, ka kasance mafi alkhairin mai riƙo takobi. Shi mafi alkhairin mai ɗauka takobi iya ɗauko shi bai zage shi, cikin gida ne shi ke barin shi. Annabi ya murmushi ya ce to ta yi ayyahe maka. Wannan mutum da ya zo ya ce mutanensa, kai, na hito daga waje wanda ya kowa alkhairi, da haka ku musulunta. Sanadiyar wannan ya musulunta, al'umma ta sun ka musulunta. To sun ce akan wannan ne kaga Allah ya kare shi daga sharrinsu. Ma'ana ta biyu sun ka ce annabi, kamar yadda Anas abin nan Abdullah bin Abbas ya ce annabi ya ce lamma ba'athani Allahu bi risalati, lokacin da Allah ya turo ni da wannan saƙon nasa, abin nan daqatu biha azari abin nan zar'an, abin nan ƙirjin nawa ya samu damuwa ƙwarai. Wa araftu, ni gano da anna minan nasi may yukadhibuni, ni gano lalle daga cikin mutane akwai wanda za su kareta ni, saboda kai tsaye a ce kaza da kuke yi kaza ku bari, ni dan sako ne daga Allah, wasu ba za su yarda. Yace ana nan sai Allah saukar da wannan, in yin tsoron mutane kake yi, wallahu ya asmuka minan nas, eh, Allah zai kare ka daga sharrin su, ka dai isar da saƙon Ubangiji, sarwa aiki ba naka ba ne, Allah zai kare ka. Na'am. Sai zance na uku sun ka ce da annabi ana turo masu tsaro wanda za su gadin shi, hatta zamanin Abu Talib, Abu Talib baban Sayyidina Ali, da yanda annabi da shi na cewa to su wani ku tai ku riƙe shi, eh, dan ku tsare shi daga sharrin abin nan Quraysh, Qurayshawa, ku tai ku tsare shi. To ya ce ana saukar da wannan aya, sai annabi ya ce ya ammahu inna Allah qad asimani abin nan asamani min aljinni wal insi fala ahtaju ila man yahrisuni. Yace ya kai wan babana, Allah ya sabkar da aya wadda Allah yake karantar da zai kare ni daga sharrin mutane da aljannu, da haka ban da buƙata zuwa ga duk wani mai tsaro su ta su.
Abdullahi ɗan Abbas ya ce annabi ya shiga cikin gidansa ko cikin ƴar bukkar da yake ciki, ga masu tsaronsa, sai annabi ya harkar da kai ne ya ce kowa shi ta yati. Allah ya ce wallahu ya asmuka minan nas. In Allah yana kare ka. To wannan kuma kaga bai ya tsaya ba ne ga annabi, duk mai hudin gaskiya wanda ya zai hudin gaskiya ne tsakanin shi da Allah, ba dai ya bata son ran wani ba, ba dai ya dada ran wani ba, wallahi shi ma Allah ya ɗauki nauyin kare shi. Allah ya ɗauki nauyin kare ka, kai dai ka isar da saƙon Ubangiji. Duk abin da yake gaskiya ka hudi, kar ka ce idan ne hudi wani abin da yake bayan zai hana min, ko su wani za su haɗe min kai. In dai dan Allah ne, Allah zai kare ka da sharrin mutane. Sai abin da zai zama ƙarin lada gare ka da Allah ya jarabe ka. Da annabawa ma an kashe su, dan wannan ya zan ƙarin falala gare su. Maluma wasu an karkashe, da abi ya zan ƙarin falala gare su. Ba dan Allah bai iya kare su ba, dan me? Dan darajar su ƙara ƙaruwa. Yalla mun fahimta. Allah ya sa mu gane. Na'am, Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Allah bai shirya da mutane suke kafirai. Na'am.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل. حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
To wannan ayoyi duka za mu ga ragowa ayoyin da Allah ke karantar da mu ne sharri Yahudu da kuma yadda annabi yake samun damuwa matuƙa domin ya ga mutane sun bi wannan addini. Annabi na samun damuwa lokacin da ya ga ana saba ma Ubangiji. A ƙarshe dai Allah ya ce mai fala ta'sa alal qawmil kafirina. Kar ka samu damuwa akan kafirai, don me ka harce ma Ubangiji ka bar shi. Abinda annaka ka isar da sako kawai. Inna ma alaikal balag wa alaina hisab. Wa dhakkir inna ma anta mudhakkir kawai. Kaga ayoyin suna da bayanai sosai wanda kuma lokaci ya riga yayi, sauran minti 2. Insha Allah sati na sama sai mu dora akan wannan aya da malai karanta. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Sai kuma karatu na gobe na Umdatul Ahkam kamar da aka saba, shi ma karhe 8 da minti 40 insha Allah. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakani kai, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki ya Allah. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah kyauta makoman mu, Allah kyauta makoman mu ya Allah. Ya Allah, wannan ƙasar tamu ya Allah, Allah ka tsare mu a cikin wannan ƙasar tamu. Allah ka buɗe mana ƙofofin rahamarka ya Allah a cikin wannan ƙasar tamu. Ya Allah, abincin da ka ba mu Allah ka sanya mai albarka, Allah ka sanya mai albarka. Wannan tsadar rayuwa da muke cikin ta, Allah kawo mana ɗauki, Allah kawo mana ɗauki, Allah kawo mana ɗauki ya Allah. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mayar da sharrin su zuwa gare su, Allah ka mayar da sharrin su zuwa gare su. Ya Allah, ƴan uwa musulmi wanda ake azabtarwa a ƙasar Palestine da sauran ƙasashe na duniya, Allah kawo musu ɗauki, Allah kawo musu ɗauki ya Allah. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.